Sun ka hana mai fahimta Alƙur'ani. In ce Allah na sama, ya yi faɗa. A ce Allah na da hannu, ya yi faɗa. Allah na da huska, ya yi faɗa. Ya bai iya gane Alƙur'ani saboda tusa ta daɗe mai kunne. Tusa jahilai ta daɗe mai kunne. In qulta qala Allahu qala rasuluhu, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. In ka ce mai Allah ya ce, manzo Allah ya ce, saboda tsuraren jahilcin sai ce to ina maganar mallam wane? Shi a wuri ne maganar mallam wane ta hita Allah, ta hita annabi. Sai ga sun tawo da littafai na tauhidi na tatsuniya kamar gatana. Yanzu mi bambancin Kadarul Gaisi da gatana game da karanta da aqida? Ai kamar gatana ne. So Ummul Barahin duk shirme ne, ba littafan ƙwarai ba ne ba. Daga cikin wai makarantun ne na musulunci, wai su ake karantarwa, ana karantar da mutum kenan tauhidi, wai su at tauhidin. Duk tusa da tusa ɗaya ta suka yi ɗalibai saboda su jahilai ne. Allah ji kan Allamatu bin al-Qayyim, maganan nan tashi ta tabbata gaskiya. Lamma fasal juhalu fi azanihi a amauhu duna tadabbur al-Qur'an, in qulta qala Allah qala rasuluhu, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. Haka suke wa, ba Qur'ani da hadisi suke karantarwa ba. In ma za su zo ga Qur'ani, sai su lalata Qur'anin, su lalata hadisin, su fassara shi fassarar da magabata ba ita sun kai ba. Kaga mutum, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama yayi istila'i, wato ai wannan istawa ma'ana shi istaula. Kaga dogaggen jahili, wai istaula ne ba istawa ba, Allah ya yi kure bai iya ba. Kamar haka suka ce Allah bai iya ba ne, maimakon su ce istaula sai ce istawa. Iyawa na Allah bai yi ba, ko mancewa ne Allah ya yi, ko kure Allah ya yi? Sai ka faɗa mana wani an magana ciki, wace an magana akan Allah bai sani ba ne, akan jahilci ke ga Allah, akan Allah bai iya magana ba ne, bai san larabcin da zai yi amfani da shi ba wanda zai nuna istiwa'i, sai ce istawa maimakon ya ce istaula. Yana nuhin ya mamaye. To Allah bai san a kalmar da zai amfani da ita ta mamayewa, sai ka amfani da kalmar istawa ta daidaita. Wannan lamu ta Asha'ira da Jahamiya da suke ƙarawa daidai take da nunu ta Yahudawa wadda sun haƙara fi hinta, wadda khulul babu sujadan wa qulu hitta, sai suka ce hinta, suka ƙara nunu. Su ko aka ce Arrahmanu alal arshi istawa, suka ce istaula. To da lamu ɗinsu Ash'ariya da Jahamiya da ainihin nunu na Yahudawa da sun kace hinda maimakon hidda, duk gudana, duk ƙari na sun kai, ƙari sun kai ma Allah, suka yi ma Allah gyara. Saboda in kana bi daɗe ga jahilai, in ka kai gare su ka kai iyaka. Saboda haka sifa ta uluwi sifa ce ta Allah, wadda duka waɗanga dalilai guda biyar sun ka tabbatar, guda biyar, nau'o'in dalilai guda biyar wanda yake cikinsu akwai afradu na dalilai fiye da 1000. Fatadabaqatil adillatul khamsa, waɗanga dalilan guda biyar sun yi muɗabaka da juna a kasancewa Allah yana sama. Alkitabu was sunna wal ijma' wal aqal wal fidra sun muɗabaka da juna na tabbatar da cewa Allah yana sama, uluwin Allah. Fatadabaqatil adillatul khamsa. Wa amma uluwu sifat, amma ɗaukaka ta sifa, don muna magana akan uluwu zati, to ɗaukaka sifa ba, fa huwa mahallu ijma'in min kulli man yudinu aw yatasamma bil islam. Ɗaukaka ta sifa wannan mahalli ne na ijma'i ga duk mutumin da ke addini da musulunci, ko ma yana kiran kanshi musulmi, ya tasamma bil islam, yana karɓa sunan musulunci.
Duk mai karɓa sunan musulunci, wannan ya san Allah maɗaukaki ne a sifohin shi, uluwus sifa. Allah maɗaukaki na, uluwus sifa. Duk sifohin Allah maɗaukaka ne. Kamar yadda zatin shi yake maɗaukaki a sama, to haka duk sifohin Allah maɗaukaka ne. Babu wadda adda aibi ko naƙasa cikin sifohin Allah. As-sadisa wal 20. Dan in ba ku manta ba, malam ya ce cikin wato Ayatul Kursi akwai sifohin Allah guda 26. Wagga da muka ƙara bayani ta sifa ce ta 25. Uluwi wa huwa al-aliyu. To azimu ɗin nan shine sifa ta ainihin 26. An gane ko? Wadda ta zo cikin Ayatul Kursi tun daga farkon ayat har zuwa ƙarshen ta, ta tattaru akan sifohi guda wato 26. An gane ko? Akwai sunaye guda biyar waɗanda suka zo da sifohi guda biyar, sannan aka jero waɗanda sauran sifohin waɗanda ba su zo cikin sunayen ba. Don kun san ƙa'ida, duk suna yana ƙunshe da sifa, kowane suna. To sifa Allah, Allahu la ilaha illa alhayyu alqayyumu, duk waɗannan sifohi sunayen, Allahu alhayyu alqayyum, Allahu la ilaha illahu alhayyu alqayyum. Kaga akwai Allahu ko? Akwai alhayyu, Allahu la ilaha illahu, akwai alqayyum. To waɗannan sunayen da aka zo da su akwai sifofi cikinsu, kamar yadda kowane suna daga cikin sunayen Allah akwai sifa ciki ne. To banda su sai ya jero waɗannan har ya kawo ga wannan sifa da muka ƙara karatu, shine Aliyu, wato uluwi, wato shi matsayin sifa wato ta 25, uluwi. Uluwin nan ya ƙunshi uluwu zati da uluwu sifati. An gane ko? To ta 26 ita ce wato sifa ta izma, girma, al'azim, wa huwa al-aliyu al-azim. Azim. An gane ko? Azim, mai girma. Ita asiba ta 26, isbatul izma lillahi, tabbatar da girma ga Allah azza wa jalla, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, qaulihi, saboda cewa da Allah ya al-azim, wa huwa al-aliyyu al-azim. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma, wa huwa al-aliyyu azim, wa huwa al-aliyyu al-azim. Al-aliyyu ita sifa ta 25, al-azimu ita ce sifa ta 26. To dama sifofi 26 ne malam ya faɗi cewa sun tattaru a cikin wannan aya da ake ce ma Ayatul Kursi, aya mahi girma daga cikin ayoyin Alkur'ani. To shine malam ya ce qaulul muallifi, zancen malam mai littafi shi a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, Allah ya mishi rahama, ya ce wali hadha kana man qara'a hadhihi al-aya fi laylatin lam yazal alayhi min Allah hafizun wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbiha. Cewar da mai littafi yayi, Allah mai rahama, ya ce wali hadha kana, saboda haka ya kasance, man qara'a hadhihi al-aya, duk wanda ya karanta wannan aya, fi lailatin, cikin dare, lam yazal alaihi min Allah hafizun, mai gadi bai gushewa gare shi wanda yake daga wurin Allah. Allah zai aiko mai mai gadi, mai tsaro, wanda zai kula da shi, ya kula da lafiyar shi, ya kare shi har ya wayi gari, yana da mai tsaron shi. Sannan wala ya qarabuhu shaytanu, babu wani shaydan da zai kusance shi, kowane irin shaydan, hatta da shaydanin mutum ko ba zai kusance shi ba. Wala ya qarabuhu shaytanu hatta yusbiha, har ya wayi gari, ya kai sahi lahiya lau cikin aminci.
Don haka wagga aya da kuke gani ta hi kowane mai gadi da za ka ɗauka. Ta hi kowane mai gadi, ba a ce ga ɗauki mai gadi ba, sababi ne, cikin sababa yake. Amma wagga aya ta hi. Don Allah zai turo maka da mai gadi wanda zai tsaronka. Wannan da Allah zai turo maka ya tsaro ka ya hi duk wanda zai tsare ka. Kuma bai barin shaiɗan ma ba zai kusance ka ba. Ko kusa shaiɗan bai yi. Ga wanda ya karanta Ayatul Kursi cikin dare ya kwanta, shaiɗan ko kusa gare bai yi. Kaga don haka wannan aya mai girma ce. Yana da kyau kowa in ya zo wurin kwanci ne zai shiga bacci, to ya karanta wannan aya kamin ya kwanta, ya karanta ta. Insha Allah in ya karanta ta, komi yaka tsoro Allah zai kare shi. Maimakon a ce a aje kare gida mai gadin gida, a yi jahiliya, wanda duk ya aje kare a gidan shi kullum sai an yanki wani yanki na ladar shi. Ƙiraɗo ake yanka kullum na ladar aikin shi. Kuma mala'iku ba za su shiga gidan ba. Kaga ya aje maka ne sharri. Amma idan ya karanta Ayatul Kursi, Allah zai bashi mai gadi daga wurin Allah, Allah zai aiko shi, wanda zai tsare shi, shedan ba zai kusance shi ba har ya waye gari lafiya lau. Mai gadin da bai kwana bai angaje, Allah zai turo mai wanda bai kwana, bale yadda abin nan makami can a gehe, kwana ya ɗauke shi. To haza ɗarfun min hadisin, wannan wa maganar da muka yi wani gehe ne, an gane ko? Wato man qara'a hadhihi al-aya fi lailatin lam yazal alaihi min Allah hafizun wala yaqrabuhu shaytanu hatta yusbiha. To wanga maganar, wagga jumla, wagga maganar da muka karanta, wani ɓangare ne gehen wani hadisi na, wani ɓangare ne na hadisi. Min hadisin rawahul Bukhari, na wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, an Abi Hurairata, ya ruwaito shi daga Abu Huraira, Allah da shi, radiyallahu anhu, fi qissati istihfazin nabi sallallahu alaihi wasallam iyyahu ala sadaqa, a cikin qissat tsaron annabi, istihfazin nabi, neman tsaron annabi, neman da annabi ya yi mai, wato annabi ya neme shi matsayin mai kula, ya ba shi dukiya ta zakatul fitri, ya ce ya tsare har a zo a raba ta, ya tsare. Kaga kamar gadi an ka ba shi Abu Huraira. Zakatul fitri aka tara, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ta hannun Abu Huraira, ya ce ya tsare ta ga wanda ya taba ta. Istihfazun nabi sallallahu alaihi wasallam iyahu, ga tsaron da annabi ya bashi shi Abu Huraira. Tsaron da ya bashi ya sa shi kiyayewa ala sadaqati, ga sadaka zakatul fitr, ya ce tsare. Wa akhadha ash-shaytanu minha, sai shaytan ya zo ya ɗibi wani abu daga ciki. Sai zo ɗiba kawai, sai Abu Huraira ya ga ya shinhiɗa tuha ne, yana kwasowa da hannuwan shi yana zubawa. Sai Abu Huraira ya zo ya damƙe shi, sai ya kame shi. Wa qawluhu, wato li Abi Huraira, da zancen shi da ya ma Abu Huraira, an gane ko? Da zancen da ya yi ma Abu Huraira, wato gehe ne na wani hadisi wanda na neman tsaron annabi ga shi Abu Huraira ya yi tsaron zakatul fitri. Wa akhdhu shaytan minha, da ɗibar da shaytan ya yi ma wannan zakatul fitri din. Duk hadisin ya kawo. Wa qawlihi li Abi Huraira, da cewar da shi shaytan ya yi ga Abu Huraira, idza awaita ila firashika faqra ayatul kursi. Yace mai in ka zo daga shi ka za ka shiga bacci, ka karanta ayatul kursi. In ka zo za ka shiga bacci, karanta ayatul kursi. Haka shaiɗan ya ce ma Abu Huraira. An gane ko? Wannan karo na uku kenan. Na farko ya kama shi, ya ce zai kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a, ya bari da shi, matalauci ya kawo shi, iyali gare, bai dawowa. Da sun kaɗo wurin Annabi, sai Annabi ya ce, ba shi ya ce ma Annabi haka nan ba, Annabi ya ce mai, ina yaya kamammen ka naje da ka kama? Bai ba Annabi labari ba. Shi Annabi ka ce ma Abu Huraira, Yaya kamammen ka na jiya da ka kama? Sai ce min ya kai min ya yi ƙarar talauci ga kai ne da iyali, na tausaya mai na sake shi. Sai Annabi ya ce ƙarya ya kai, sai ya dawo. Abu Hurairah ce tun da ni ji Annabi ya ce sai ya dawo, na tabbata zai dawo. Yana nan karo na biyu kuma sai gashi ya zo yana kwaza yana kwaza. Ya zo koma kame shi, ya ce na ma ka tausaya min, ni ma'abucin iyali ne, ni ma'abucin talauci ne, kaza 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 kaza. Ya koma tausaya mai ya sake shi da alƙawalin bai dawowa. Kuma suka haɗu da Annabi da safe, sai Annabi ya ce ma Abu Hurairah, ya kama min ka na jiya? Ya ce ya kai min ƙarar talauci da iyali, na ga tausayi ne na sake shi. Sai Annabi ce sai ya dawo, dawowa zai. Ya min alƙawalin mai dawo, Annabi ce sai ya dawo. Ya ce ni san zai dawo. Sai gashi ya dawo kare na uku. Da karo na uku ya kame shi, ya kawo mai duk uzurin da ya kawo, ya ce wallahi karo na uku kenan kana min abin nan cewa baka dawo ka dawo, yau kan sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ga Abu Huraira mai kwaɗai ne ga ilimi. Sai ce zan sanar da kai wani abu wanda ka amfanin ka. Kaga an kama Abu Huraira kenan. Zan sanar da kai wani abu da ka amfanin ka. Ya ce mina na? Ya ce in ka zo ga shinhiɗar ka za ka shiga bacci, karanta Ayatul Kursi, mai gadi zai kasance gare ka daga wurin Allah, shaidan ba zai kusance ka ba haka waye gari. Akan wannan ne Abu Huraira ya karɓi wannan ya sake shi. Da ya zo wurin Annabi sai Annabi ya ce ya kama minka na ce gashi gashi ga yadda muka yi. Ya ce min zai karantar da faɗa min abin da ka amfani na, ya ce in zan shiga bacci in karanta Ayatul Kursi, Allah zai bani mai gadi kuma shaidan ba zai kusance ni ba. Sai Annabi ya ce mai sadaqaka wa huwa kadhubun. Ka dubi wanda aka magana da shi kwana uku yana yin ƙarya. Maƙaryaci na, amma dai wagga da ya faɗi kan gaskiya ta. Ayatul Kursi lalle tsari ce. In ka karanta ta shaidan ko shaidan bai kusanta ka. Allah zai baka mai gadin da zai kare ka, komi bai zai same ka ba. Kaga Annabi ya tabbatar da wannan. Ba magana Abu Huraira aka karɓa ba a nan, tabbatar wadda Annabi ya yi ma maganar. An gane ko? Sai Annabi ya tabbatar, ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Wannan ya nuna kenan qad yasduqul kazubu. Akan samu maƙaryaci, babban maƙaryaci, ran nan kawai Allah ya kotar da baki ne da gaskiya. Ya tilasta sai ya da gaskiya ran nan. Duk waɗancan ƙaryoyin da ya suna nan ƙaryayensu. Amma wagga ɗaya da ya faɗi wadda ƙwaya gaskiya guda ita ɗaya za a riƙa. Sauran ƙaryace-ƙaryace ne za a bar mai abi ne. To kenan ko faɗi magana da a gaskiya ana karɓa kenan. Ko faɗi gaskiya ana karɓa, ko daga wata ido. In dai ta tabbata gaskiya ce za a karɓe ta. Abinda Annabi ya karantar da mu kenan, tun daga shi shaiɗan ya faɗi gaskiya kuma Annabi ya tabbatar da ita gaskiya. Ya tabbatar ma Abu Huraira cewa gaskiya ce. Sadaqaka wa huwa kazub. Ya yi ma ƙarya, amma dai shi maƙaryaci ne. Kuma kazubu mai yawan ƙarya. Kaga da sigatul mubalaga, mai yawan ƙarya ne, amma kuma yanzu ya faɗa ma gaskiya. Yace wato hatta takhtam, ya ce wato idza awaita ila firashika. Sai shaiɗan ya ce ma Abu Huraira, in ka zo zuwa ga shinhiɗarka, fa qara Ayatul Kursi, ka karanta Ayatul Kursi. Karanta ta. Wace aya ce? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya karanta ma Abu Huraira ita hatta takhattama, sai da ya cika ta. Takhattama al-aya. Sai da ya cika ayat. Shaiɗan na ashe yana da ilimi kenan. Ɗan banza yana da ilimi. Sai dai ilimin banza. Ya karanta mai Ayatul Kursi har ƙarshe. Kuma ya tabbatar mai da cewa lalle za ta kare shi. Allah zai kare shi idan ya karanta ta. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafizun. Lalle tabbas kai idan kai haka, mai tsaro mai gadi bai gushewa gare ka daga wurin Allah. Allah zai turo maka da mai gadi wanda zai tsaro ka.
Wala yaqrabuka shaytanun, shaydan ba zai kusance ka ba, shaydan bai kusantar ka hatta tusbiha, hakka waye gari, har sahiya ta yi lahiya lau kake. Da wasu mayagun mahalkai na shaidan da sauransu duk sai Allah ya kare ka. Kwanta lafiya ka tashi lafiya. Fa akhbara Abu Huraira radiyallahu anhu nabiyya, sai Abu Huraira ya ba annabi labarin abin ga da ya gudana tsakanin shi da Iblis. Ya faɗa mai bizalika, ya faɗa mai abin da Iblis ya faɗa mai. Faqala innahu sadaqaka wa huwa kadhubun. Sai annabi ya ce tabbas ya faɗa maka gaskiya, ya yi ma gaskiya a nan kam, amma dai maƙaryaci na. Ka diba, dare uku kullum sai ya lema mai ƙarya, ya ce ban dawowa. Annabi sai ya mai alƙawali, to tun da ka ce ba ka dawo shikenan, sai ya dawo. Dare uku yana ƙarya, sai dare guda ya faɗi abin da gaskiya. Kaga ya zan ka zo babban maƙaryaci. Kamar wani gwamna da ɗaya daga cikin malamai ne ya ce bacci ɗaya ka hana shi da ƙarya, shi ɗaya ka raba shi da ƙarya. Ba haka Malam Abubakar Jibril ya ce ba game da ainihin mara burki? A huɗu ba misa ga mimbari ya ce babu abin da ka raba shi da ƙarya in ba kwana ba, sai dai in yana kwana wannan gaba, amma muddin yana walke to ba abin da ka raba shi da ƙarya. To kaga duk da haka nan wata rana ana samun tuntuɓe a harshe, kawai ya faɗi magana sai ga gaskiya ta faɗi. Komi zama ne maƙaryaci, wata rana dole sai a da gaskiya. Wannan da ya faɗi sai a ce gaskiya ce. Kamar ɗan bid'a, ɗan bid'a, ɗan bid'a, tataccen ɗan bid'a, sai ya zo ya yi sallah ya aza hannun dama akan hannun hagu, sai ya ce ita a sunna. Kaga sai a ce gaskiya ta ya faɗi. Duk sauran shirmen da ya kai duk shirme ne, amma nan kam ya yi gaskiya. Aza hannun dama akan hannun hagu cikin sallah shine sunna. Ha? Shi a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan game da wato sifofin Allah, cewa wato daga cikin abin da Allah ya sifanta kai ne da shi akwai abin da ya zo cikin Suratul Ikhlas, sura Qul huwallahu ahad, wadda Annabi ya ce daidai take da sulusin Alqur'ani, daidai da sulusin Alqur'ani, wanda akwai sifohi guda shidda daga cikin sifohin Allah a cikin ta, sifa uku na tabbatarwa, sifa uku kuma na korewa. Haka nan kuma ya ce akwai abin da ya zo cikin su a'azam aya, Ayatul Kursi. Akwai abin da ya zo na sifohin Allah cikin aya da ta fi kowace girma, ita ce Ayatul Kursiyi. Kaga sifohin da suka zo cikinta su ko sifohi ne guda 26, duka sifohi ne tabbatattu ga Allah. To da waɗannan sifohin da suka zo cikin Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, da waɗanga sifohin waɗanda suka zo cikin Ayatul Kursi guda 26, da sauran sifohin da ba wannan ba wadda aka samu cikin Alƙur'ani da waɗanda ake samu a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka wajibi ne a sifanta Allah da su, a yi imani da su, wajibi ne wannan. Kuma Ahlus Sunna wal Jama'a duka akan haka suke. Wadda duk aka takwaramniya akan ta ita ce cewa Allah yana sama. Aka yi takwaramniya, aka yi ta ɗauki.